Ka ce za ka yi ko dan ban Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo, ranar Lahadi za a yi shi, na kuɗi ne za a sa. Kai kuma muna so in kai da mana Garkuwar Cindo za mu sa maka kuɗi kai da hayyar ta ratsa. To amma kuma ka zo kai kama dambe ka ce kana yi, kuma yanzu wani sun zo sun ji da kai sun ce maka ce kar ka yi saboda ka samu kuɗi. To mu ba mana wannan ana sai da muka tambaye kowa ya ce za ka yi, ka ce za ka yi, za ka yi, ka ce za ka yi.
To ai ya bani mamaki. Ka bani mamaki tun kana ƙarƙashin ka ba da wai mu yi dambe da kai ba, ka ce ba ka yi dambe. Kuma ka san a lokacin ni ma ina cikin zafi na. Yanzu kuma an taro ni don an daga ƙwaƙwalwa, yaro ba zai iya ba, kuma za ka ce wai za ka yi dambe da ni. Me irin wannan abu? Gaskiya ba ku kyauta mu wallahi. Ba na so ina.
Ba wani bayani da zaka mana, in dai ko za ka yi dambe kamar ba wani bayani da zaka mana, to ka tafi ka ba mu wuri, ba wani. Daure. Jama'a, kun fa sani ba mu ku sani ba. Allah tsaya kai babu wancan. Kun sani ana masa tambayar ce ba zai ba, amma kun sani fa yanzu kowa da abokanan dambansa. Kun sani fa yanzu kowa da abokanan dambansa. Amma yanzu Garkuwa irin su Autan Mamman, su na Kajijin da sauransu, ɗan dogo na kankan da sauran waɗannan duk zai idan da su. In dai kuna so a yi dambe, in kuma ba sa a yi dambe su dinga zama kullum ana zama gobe jibi gata kowa ta zama a banza wa banza, to shi kenan. Magana ta gaskiya, yanzu ga Ramadan nan, mu da kanmu muka ce mai ya huta. Mu da kanmu muka ce ya huta a gama treatment ɗinsa. To amma kun zo kuna ce a'a, sai ku ce wannan kai wannan kai kai. To ko yanzu kaska sai ta mutu da haushin kifi, ko tana so ko ba ta so, kaska sai ta mutu da haushin kifi.
To ga Garkuwan Cindo nan ya naɗa zare domin fafata damba da shi da ɗan daba. Garkuwan Cindo na naɗa zare shi da ɗan daba. To za mu ga wannan dambe ko ɗan daba zai iya ko kuma ya bayani zai kasance. Garkuwa ya naɗa zare.
Ya jin daɗi tun da ya zo nan, zo mana ɗan daba a wurin sama.
Dambe da za a fafata tsakanin Autan Mamman daga ɓangaren da kuma Garkuwan Cindo.
Kaka ɗaura zare tukunna, tsaya. Kai ma tsaya. Jama'a na ƙasa ga baki ɗaya, na duk duniya ga baki ɗaya.
Ga jawabi ne daga Mamman Bashir Ɗan Liti.
Wannan damben da za a yi, mutane wallahi ba su ɗauka za a yi dan wannan ba. Saboda mutanen banza da suke cewa a bari kar a yi, da wanda ba su san komai ba. Don haka wannan damban na zan ba wa Autan Mamman kuɗi ₦150,000. Ga sanan a hannunsa, riƙe nan. Zan ba wa Garkuwar da kuɗi ₦150,000.
Gashi nan an ba wa Autan Mamman naira 150,000. Gashi nan domin yin fara fafata wannan dambe.
Rike nan. Irin taku ba irin tasu bace, idan kuma yaro ya gani zai iya ya iya.
A Garkuwan Cindo ma shi ma an ba shi naira 150,000.
150,000. Gobe idan Allah ya kai mu, wanda aka buge zan cika masa ₦50,000, wanda kuma ya buge zan cika mushi kuɗi ₦100,000. Da makaɗa da kwatakwatai da rafali zan raba musu naira dubu. Don haka 500,000 cash. Yanzu kowa ya san za a yi.
To ga damben nan dai kamar yadda aka sani kowa ya san za a yi wannan dambe gobe.
Amma a yanzu tsakani da Allah idan aka yi damben na faɗi, kuma wallahi ba zan faɗi ba.
To Ɗan Liti.
Wallahi ba zan faɗi ba. Da bakin ciki ka ba zan faɗi ba.
Wanda zai je ga malamansa ya je ya gani, wanda zai gyara ya je ya gyara. Dan wannan damben babban dambe ne a duniya. Yau an samu comment da live da yawa a duniya. Wasu kuma suka ce Allah ba ya matan Mamman nasara. Wasu kuma suka ce Allah ya ba wa garkocin da nasara. To da haka muna wa kowa fatan alkhairi, za mu ci gaba da dambe gobe kuma muna sa ran za a yi damben nan. Amma kai ba ka biya fa, to ka sani. Tana ba da kuɗi na kana son ka gani. Kana son ka gani na ba da 500,000. Kai suka zo hannu. To ba ka san akwai matsala.
Auta.
Bakin gate ɗin nan.
Cire hular.
Yawwa, Sani, a tare mu. Yawwa.
Rahmatullahi yan kallo na ɓangaren ko'ina. Da Allah ku yi haƙuri, na ji wasu suna cewa tsakanina da ɗan Liti akwai abin da na mai. Saboda lokacin da ina wasan dambe ba na zama gidan shi ina dambe, ko ba haka ba? Da Allah to ɗan Liti, ka yi haƙuri game da wannan abun, ko da ya bata ma da ka yi haƙuri da Allah. Abin da ya sa ni ɗan nan garin ne, nan Tsakuwa ne garinmu. Kuma yan uwana da yayannina suna shigowa gidan damben nan. To ka gani kuma ban san yan uwana su ga ana duka na gaba na ba in tsallake can wata, ko ba haka ba? Amma ka yi haƙuri.
Na yafe ma kai wannan damben.
To autan Mamman fa.
In kai wannan damben na yafe ma.
Autan Mamman nan fa. Mun gaya muku wallahi ya da dambe. To fa. Wallahi ya fa da dambe auta. Autan fa ya dawo dambe wallahi. Ya fa dawo dambe. Kamar yadda kuke gani. Ya fa dawo dambe autan Mamman kamar yadda kuke gani. Wallahi damben nan gobe za a fafata shi da garkuwan Cindo. Dambe na ₦500,000 kuke kallo gashi nan fa. Mazajen yaƙin sun dawo dambe. Autan Mamman. To fa. To fa. Za a yi ta. Wallahi za a yi ta ga Audun Tingana ya kama shi. To fa. Ga Audun Tingana ya kama shi. Za fa a yi damben yanzu yanzu. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke kallo fa, mun gaya muku autan fa ya dawo dambe. Gashi ne yanzu har zai fara fafatawa da shagon Audun Tunga. Damba na farko kenan a karo na farko a wannan rana ta wato Litinin, wanda ya daidai da 7, wanda ya daidai da 22 ga watan 7 shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Mamman Bashir Liti da kenan filin wasa.